Jama'a, barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka, tashar da ta saba gabatar muku da shirye-shirye masu inganci da nagarta. A tun biyo bayan kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum da sojoji suka yi a jamhuriyar Nijar, wasu 'yan ƙasar ke ganin kwalliya na biyan kuɗin sabulu ta yadda ake tafiyar da gwamnati a ƙasar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani. Shekaru 2 kenan da kifar da gwamnatin, tuni dai aka fara mayar da hankali kan ci gaban jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma ƙungiyoyi da dama sun buƙaci sojojin da su saki hamɓararren shugaban ƙasar Mohamed Bazoum domin ci gaba da gudanar da ayyukansa, yayin da sojoji suka yi kunnen uwar shegu da batun ƙungiyoyin. Haka ma dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa a gaggauta sakin Mohamed Bazoum don kafa wata sabuwar gwamnati, yayin da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS ta ita ma ta buƙaci sojojin da su saki Mohamed Bazoum ba tare da wani sharaɗi ba. A bayan kifar da gwamnatin, ƙasashen guda uku, jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso, sun kafa wata ƙungiya wadda ake kira da AES, ƙungiyar ƙasashen guda uku. Tuni dai a makon da ya gabata jamhuriyar Nijar ta yi barazanar komawa cikin ƙungiyar ECOWAS, wanda ya tada hazo ga wasu 'yan adawa da ke ƙasar da kuma magoya bayan sojojin da suka kifar da gwamnati. Ƙarshen rahotannin namu kenan.